Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musassirin Alkur'ani. Kamar yadda muka yi a tajwidi muka ce darasin sahalun, shi ma wannan ɗin sahalun ne. Za mu ɗauki wata aya ɗaya mu yi magana. Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani cikin Suratun Nisa, ya kala ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, qala aminu, amanu, aminu, amanu, aminu. Ha? Allah ya kira masu yawan ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qala aminu, in za ka ba za ka ce ku yi imani. Kaga kamar abun ba za a fahimta ba. Allah ai tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya tabbatar da imaninsu. Fakala kuma aminu, ku yi imani. To kenan kaga ba wannan ake nufi ba. Ma'ana ya ayyuhal ladina amanu, hadha sabata min indillah annahum amanu li'annahum annahum min jumlatil mu'minin. Qala aminu ay dumu alal iman. Ma'ana ya ku waɗanda kun riga kun yi imani, to kar ku yi ridda, kar ku yi rawan kafa, kar ku yi munafirci. Aminu ay dumu ala hadhal iman. Me yake tabbatar mana da wannan? A can cikin ayan Allah ya ce wa man yakfur bi ayati wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kada ka kafirce ma Allah, kada ka ce ban kafirce Allah ba na kafirce mala'ikun Allah, kada ka ce ban kafirce mala'ikun Allah ba amma na kafirce manzannin Allah, kada ka ce ban kafirce manzannin Allah ba amma na kafirce ranar tashin alkiyama. Duk ɗaya in mutum ya taka, faqad dalla dalalan ba'ida. Li ajli zalika qala ya ayyuhal ladina amanu dumu ala hadha al-iman. Wa kullu hadha min asrar al-Qur'an al-karim, wallahu ta'ala a'lam.